Daga marhalar tarwatsa barikoki da cibiyoyin tsaro zuwa marhalar tarwatsa kamfanoni da cibiyoyin tattalin arziki. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaƙi uku a cikin ɗaya. Har yanzu muna yammacin Asiya a cikin yaƙin tsakiya, wato regional war, wanda ake ƙoƙarin ganin cewa ya rikide, ya cure, ya koma yaƙin duniya na ɗaya a marhala ta farko. Musamman haramtacciyar ƙasar Isra'ila, wadda ta fi kowa zabure-zabure na ganin cewa yaƙin nan ya sauya. Jiya sun yi aika-aika da shekaran jiya da tunaninsu wannan aika-aikar za ta gaggauto musu da nasarar da suke nema tun daga zanga-zangar hargitsi ta Disamba har ya zuwa yau. Shine sun yi ƙoƙari su tarwatsa structure na jagororin tsaro a Iran domin sanya ma al'ummar Iran tsoro da yanke ƙauna, da kuma cusa ma al'ummar da ke goyon bayan Iran a duk inda suke a duniya tsoro da yanke ƙauna, ta yadda a cikin Iran za a tada karnukan da suke nan kwance suke jiran samun dama su tashi su yi ɓanna, su je su ƙarƙare ƙona cibiyoyin tsaro na 'yan sandan cikin gida da jami'an da ke tsaron ƙasar na bodoji da sauransu, domin samun damar shiga 'yan ta'adda daga kudancin Iran ta gefen Kurdawa, da kuma arewacinta ta gefen Azariyawa, da ma gabascinta ta gefen Baluchistan da kuma gefen Afghanistan. Sai ya zamo 'yan ta'adda sun kwarara ta dukkanin ɓangarori zuwa cikin Jamhuriyar Musulunci ta Iran domin su ci gaba da aiwatar da kashe-kashe da ƙone-ƙone da hargitsi, wanda ta ƙarƙashin su ake so su zama lada wadda za a taka a iya kawar da nizamin musulunci na ƙasar, domin Ba'al, gunkin da shine Isra'ila ke bauta, shine globalist ke bauta, ya iya kawar da abun da ya kira da suna babban haɗari daga kawwanuwa ikon shi da mulkin shi a yammacin Asiya da ma duniya gabaki ɗaya. To alhamdulillahi, jinin Shahid Larijani da sauran shahidan da aka zubar ya haƙaƙar da wata nasara daga jiya zuwa yanzu da ya hana makiya su cimma burinsu na ganin sun tarwatsa ƙasar nan. Shine maimakon Iraniyawa su fada cikin yanke ƙauna da tsoro, sai ya zamo wannan shahadantarwar ta ƙara musu kumaji da tsananin kwaɗayi na ramuwa da revenge, inda suka dinga slogan suna kiran: "Mu ne al'ummar Imamu Husaini, mu ne al'ummar da mutuwa ba ta girgizawa, mu ne al'ummar da jagoranta ya tinkari rundunar mutum 120,000 ƙarƙashin tare da sojoji 70 da ɗoriya. Mu ne waɗanda ba ma ganin komai a cikin mutuwa illa nasara." Duk gabaki ɗaya Jamhuriyar Musulunci Iran jiya slogan da ake, sai ga al'umma sun ƙara bumbuntowa a saman tituna. Yau kowa ya ƙara ganin tekun kawuka sun fito a cikin Jamhuriyar Musulunci ta Iran suna raka jana'izar babban filosofa, babban gwarzo, babban salihi, babban mumini, babban diplomat, babban soja, babban master strategist Ali Larijani. Wannan yanke ƙaunar da Isra'ila ta yi jiya na iya motsa Iraniyawa shi ya harzuka su, suka ce yau bari su yi amfani da katin su na ƙarshe. Shine suka je suka kai ma babbar cibiyar gas ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran farmaki, saboda sun san idan sun kai ma cibiyar farmaki, babu abun da zai hana Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta kai ma cibiyoyin gas na yammacin Asiya farmaki, domin suna kan kadamin wakatabna alaihim fiha ne annan nafsa bin nafsi wal aina bil aini. Duk abun da aka yi musu irin shi za su yi. Faman i'tada alaikum fa'tadu alai bi mithli ma i'tada alaikum wattaqullah. Wanda ya muku shishigi, ku yi mashi shishigi da irin abun da ya maku shishigi. Ya lai kuwa ba a mai da awa 4 ba, yanzu haka cibiyoyin gas na Qatar da Saudi Arabia da Bahrain suna nan sun kama da wuta, da ma cibiyoyin gas na Isra'ila a Haifa da Ashdod. Suna son Iraniyawa su dinga mai da martani na hauka, amma Iraniyawa har yanzu martanin da suke bayarwa na strategiya, wato duk martanin da suke bayarwa ba za su mai da shi ba sai dai kwatankwacin abun da aka musu. Zaka ji wasu masoya Iran da emotion suna: "Me zai hana Iran ta aika ma Isra'ila da missile 2000, 3000, ta rubde birnin Tel Aviv a yi a gama?" Sun ɗauka da Isra'ila kaɗai Iran ke yaƙi. Iran tana yaƙi ne da sharrin da duniya ba ta taɓa ganin irin wannan sharrin ba. Iran tana yaƙi ne da ƙungiyoyi da cibiyoyin tsafi Na ɓoye waɗanda suka yi shekara 500 suna gudanar da tattalin arzikin duniya da ƙere-ƙeren duniya, suna gudanar da siyasar duniya, su tsaron duniya yana hannunsu. Su ne Iran take yaƙa, su ne gaba ɗaya da dukkanin janibobinsu da ɓangarorinsu suka kewaye Iran kamar wasu mayunwatan zakoki da suka hango barewa suke son su yi watanda da ita. Don haka idan Iran ta sa emotion wajen mai da martani, ba ta yi amfani da kwakwalwa kamar yadda ake amfani da kwakwalwa wajen yaƙarta ba, za ta iya yin kuskuren da zai janyo mata rukushi da asarar da ba a san ranar walwale ba. Amma idan ta iya shanye duka, aka ci gaba da haka, waɗannan shahidan da ake zubarwa a saman hanya ba komi bane illa taki da jari wanda ke ƙara ma itaciyar nan ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran ƙarfi da kauri da girma domin ta tsayu ta kafu daram a cikin sararin Sahara da babu wata inuwa da ta rage ma bashariya idan ba ita ba. Don haka idan suka yi kuskuren mai da martani, ba su tsaya suka bi martanin ya zama su ma suna bin script ne, suna karatu, suna mai da in aka musu su yi, amma in za su yin, su tsaya daidai abin da aka yi musu, saboda yanzu sun riga sun rike matattalin arzikin duniya makogwaro, wanda babu abin da ke tsoratar da Amurka da Isra'ila irin yadda Iran ta yi mai da mashigin Hormuz a matsayin leverage babba wanda take ma duniya barazana da shi. Kuma sun rike abun daidai yadda ya kamata, ba su rufe duka ba, ba su buɗe duka ba, balle al'ummun duniya su yi musu kwa. Sai suka ce sun rufe shi ne kawai ga rundunar Epstein. Dama kuma shi wannan yakin gabaki ɗaya an haƙaƙar da shi ne domin a yi normalizing behavior da bashariya take ganinta a matsayin barbaric behavior ɗin cin ɗanyen naman mutane, behavior ɗin kisan jarirai, behavior ɗin yi ma ƙananan yara fyaɗe, behavior ɗin shan jini, behavior ɗin kisan kai da kisan kiyashi domin cimma wata mummunan manufa, behavior ɗin tsafi da bori da maita waɗanda ake yi a ɓoye. To ana so su bayyana a fili, duniya su ɗauke su ba komai ba. Shi yasa aka kaddamar da yaƙi a ƙasar da ta shigar da mutunci da karamci da kunya da kawaici da kyauta da jin kai da tawakkali da dogara da Allah da imani da Allah da yadda da wahayi da yadda da ruhi a cikin tsare-tsaren mulkin ta na siyasa da tattalin arziki da zamantakewa, domin in aka rusa ta, baɗala ta game duniya. To dole sai sun sa natsuwa, sun sa hankali wajen yaƙa Isra'ila. Abinda Isra'ila ke burin ya faru shine idan ta kai ma Iran hari, Iran ta mai da martani na hauka akan ƙasashen Larabawa, ƙasashen Larabawa su harzuka su je tare da dafawa Amurka su dira akan Iran. Don suka dira akan Iran, su yamutse juna, Iran ta tarwatsa su, su ma su tarwatsa cibiyoyin Iran. Turkiya ta shiga a cikin yanayin faɗan, Misira ta shiga, Saudiya ta shiga, Syria ta shiga, Iraki ta shiga, Yemen ta shiga, Oman ta shiga, Bahrain ta shiga, Kuwait ta shiga, Qatar ta shiga, sai ya zama yankin gaba ɗaya ya kama da wuta, sai Isra'ila ta koma gefe tana kallon su. Idan suka gama ƙarar da kansu, ita kuma sai ta zo da su da Amurka da Iran da Turkiya ta yi musu duka ɗaya domin ta bayyana a matsayin super power wadda ba ta da rival, ba ta da kishiya a duk duniya gabaki ɗaya. Wannan shine burinsu. To insha Allahu Iran za ta mayar musu da burinsu ya koma rukushi da asara a hanyar da ta ɗauko. An dai ji abubuwan da suka faɗa cewa a biya su diya na shekara 40, sannan a cire musu sanctions, sannan a dakatar da faɗa, sannan Amurka ta kwashe, sannan su ma su dakatar da faɗa. Idan kuma aka ki, to suna da hanyoyin ramawa. Za su rufe mashigin Hormuz rub, babu mai shiga mashigin Hormuz sai wanda ya yarda zai yi ciniki da yuan. Kuma bayan ya yi ciniki da yuan, sai ya biya su haraji na dala 10,000. Idan aka yi lissafi, abinda Iran za ta dinga samu a shekara dala biliyan 73 zuwa 75 idan aka ta rufe mashigin Hormuz. Sannan Iran ta ce bayan haka za ta sanya hannu a yarjejeniyar tsaro ta soja tsakaninta da Rasha da China da Koriya ta Arewa da Pakistan. Sannan za ta ba China da Russia muhalli a cikin mashigin Hormuz su zo su kafa sansanin soja na ƙasa da na sama da navy domin su ƙalubalanci sea power, wato ƙasar Amurka, su ƙalubalance ta a yankin. Wannan move da Iran ta yi wanda ke strategic ne, kuma wanda yake move ne wanda yake na abun ayaba. To yanzu babu abun da ke tayar makiya hankali irin shi. Shine suke son Iran ta yi miscalculation, kuma insha Allah emotion ba zai ɗibi Iran ba, kamar yadda sauran mabiya ma muna ja musu hankali cewa su cire emotion a cikin wannan fada. Wannan fada rubutacce ne a addinance, babu abun da zai ma mutane maganin shi illa kankame ma Allah da koma ma addini da kuma ci gaba da ma Iran addu'a ta karkare abun da ta fara, saboda harin da suka kai yau ya nuna a fusace suka kai harin nan, sun sha matsa, Iran ta matse su.
To Iran in ta ci gaba da haƙuri, ta ci gaba da matsa, kafin nan da kwana 40 an riga an kalla tattalin arzikin su, kuma ba za su ƙara tashi ba. Amma Iran, da izinin Allah, bayan kwana 40, don zai yi kila faɗan bayan wata 2 duniya ta ji ba ta iya ɗauka, a dakatar. To bayan dakatarwa, nasarori guda bakwai insha Allah za su bayyana. Na ɗaya dai, Jamhuriyar Musulunci Iran za ta ƙara ƙarfi, ƙarfin da ba taɓa yin irin shi ba. Na biyu, 'yan gwagwarmaya duka za su yi ƙarfi, ƙarfin da ba su taɓa yin irin shi ba. Na uku, zaɓen midterm da ke matsowa zai janyo ma jam'iyyar mahaukacin kare rukushin da ba taɓa ganin irin shi ba. Sannan shekarun shi 2 da za su rage bayan zaɓen midterm zai ƙara da su ne wajen tuhume-tuhume da zarge-zarge da za su tashi a gida, Amurka kenan. Sannan za a mai da Isra'ila baya da sharrinta. Dama checkmating ɗin ƙarfin Isra'ila yanzu ne ya kamata a yi, don shi ɗaya ne abin da za a iya yi, ba challenging ɗinta kai tsaye na ƙoƙarin gamawa da ita ba, lokaci bai wakin yin kaɗan insha Allah. Na biyar shine wannan faɗan zai janyo Russia da China, kamar da muka ambata, su faɗa tsundum su shiga yarjejeniyoyi na tsaro da Iran. Na shidda, Iran za ta fita a matsayin babbar ƙasa mai ƙarfin tattalin arziki a yammacin Asiya, saboda harajin da za ta buga mashigin Hormuz da ko ba a ce mata takunkumi ba, za ta mai da duk abin da ta rasa a wannan bagiren. Na bakwai kuma, da izinin Allah, duk abubuwan da aka bata ma Iran na cibiyoyin nukiliya ba za a maimaita shekara ba, duk sai ta mai da su, saboda lokacin kuɗi za su dinga mumbuntuwa. Da izinin Allah, nasara ce ke gaban mu gagaruma. Don haka a ci gaba da haƙuri, a ci gaba da juriya. Yadda muke jin raɗaɗi, su ma suna ji. Wala tahinu fi ibtiga'il qaumi in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allahi ma la yarjun. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.